Assalamu alaikum warahmatullah. Al'ummar wannan channel namu mai albarka, barkanmu da safiya. Da fatan mun tashi lafiya ijtihadi. To 'yan uwa, insha Allahu ci gaba da karatunmu a cikin karatun Ramli su ne harufan taurari. Eh, harufan taurari. To, kar ku manta wayannan karatukan a cikin group namu na WhatsApp muke yin su. Duk da yake wannan ɗin ma a cikin group ɗin zan ɗora shi. To amma dai kawai dai na ce bari na yi ƙoƙari na ɗora shi a wannan ɗin a YouTube ɗin, kowa da kowa ma idan ya samu sai ya amfana. Insha Allahu. To wayannan kamar yadda kuke gani harufa ne na taurari. Ga su nan tun daga kan rahika har zuwa ɗariƙi. To na yi karatun a baya, dalilin da ya sa na dawo da shi. Wannan shine ci gaba da karatunmu. Na yi karatun a baya, to amma dalilin da ya sa na dawo da shi shine na nuna mana wani abu. Akan ka san akwai mutanen da za su zuba ramli ko kuma za a ba su wani hukunci, sai a ce ku duba gidajen kaza. To mutum fa in bai san wannan abin da aka faɗa ba kaza, to gaskiya ba lalle ba ne ya sani. Kamar a ce maka taurarin jakku. To kai in ka zo sai ka ce wai me jakkun nan ne? Ko kuma me? Kamar misali a ce maka ka duba gidajen Ahadamu, me za ka fara yi? Ka ga me? Idan ka haddace harufan taurari, to kai tsaye za ka tafi, kai tsaye za ka tafi gidan rahika. Sannan za ka tafi gidan kausaji. Sannan za ka tafi misali A, ka ga rahika ce. Kaman Ha, ka ga wannan ce a Nasara Karija. Ɗa kun ga kausaji ne. Mu kuma kun ga jama'a ce. A taƙaice a wannan kenan, a taƙaice kenan. To idan aka ce taurarin Ahadamu misali su ne narin taurari. To sai aka ce maka ka ɗauki taurarin da suka zo a gidan Ahadamu. Kun san ba kowane malami ba ne zai tsaya yana warware maka wai ya ce ka ɗau kaza kaza. Kawai sai dai ya ce maka taurarin Ahadamu kawai ya barka. To in baka san harufan ba, baka san me yake nufi da Ahadamu ba. Saboda haka wannan shine dalilin sanin wa'innan harufa. Gashi rahika tana ɗaukan alif da fa. Inkis yana ɗaukan ba da sadi. Humra tana ɗaukan jin ƙarami da ƙaho. Gashi nan har zuwa ƙarshe. Har zuwa ƙarshe gashi ɗariƙi yana ɗaukan ambaki, ambaki wayanda wasu za ku ga suna ɗaukan harufa bibbiyu, sai taurarin mana sa'an nan su ne wayanda suke ɗaukan ɗaɗɗaya. Taurari sabitai ɗin nan insha Allahu. To, misali aka ce maka taurarin Ahadamu, aka ce ka zo gidan Ahadamu. To ina ne gidan Ahadamu? Misali, kaga za ka zo ka ɗau tauraron da ya zo nan gidan, sai ka ɗau ɗariƙi. Ina fata ana fahimta. A ha, sai ka zo ka ɗauki tauraron da ya zo nan gidan ijtima'i. Ɗa, afuwa ba haka ba. Aka ce ka ɗauki taurarin Ahadamu, za ka zo A, za ka fara ɗaukan nan, Ha ka ɗau nan, Ɗa ka ɗau nan, Mu ka ɗau nan. Ina fata ana fahimta. Duk da yake yadda na zana sun ma farkon ma dama gidajen zan ɗauka, to amma na bi su daki daki ne domin 'yan uwa su gane. A shine rahika, Ha shine nasara karija, Ɗa shine kausaji, Mu shine jama'a Ahadamu. Misali, za ka ji ana ai taurarin jakku na rana kaza ne, ko taurarin darru na rana kaza ne. To kai in aka ji ana taurarin jakku ko darru, a ina ka san su? Kaga dole dole sai ka fahimci ga abun da ake nusar da kai kafin ka fahimci inda wancan karatun ya dosa. Ina fata ana fahimta. Wani ne ya mun tambaya akan yadda ake cire suna. To ya kai kana so ka san yadda ake cire suna a ramli bayan kuma baka ma iya, baka ma san meye ne harafin tauraro ba. To ta yaya cire suna zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Na yi karatun harufa a baya, wannan kawai na dawo da shi ne saboda 'yan uwa su sake dubawa. Su sake, duk da yake da yawa sun riga da sun san wannan karatun, to amma na sake dawo da shi ne saboda a fahimci inda na dosa. Abin da nake so na fahimtar da 'yan uwa shine wancan formulan.
Wanda za a ce maka kamar misali yadda na ce a haɗamun nan. Yanzu sai na ce maka taurarin a haɗamu, ko in ce taurarin Bawayanu. Kaga sai ka ji mutum ya fara cewa to wanne ne kuma taurarin Bawayanu? Wanne ne taurarin a haɗamu? Wanne ne taurarin Jaskasu? To kun gani? To saboda haka a nan gurin za ka zo ka cire fomular ka gaba ɗaya. Ko kuma in ma baka haddace ba, to in aka ce maka taurarin kaza, kamar yadda aka ce taurarin Bawayanu, sai ka zo ka nutsu sai ka ce to wanne ne ba? Sai ka ce ai Inkis ne. Wanne ne wa? Sai ka ce ai Nasarar Dakila ne. Wanne ne ya? Sai ka ce ai Naƙiya ce. Wanne ne nu? A ga ka ce ai Iskafi ne. Ina fata an fahimta. To kaga sai ka cire taurarin Bawayanu. Aka ce wanne ne taurarin Jaskasu? Kaga kai tsaye ka ce to ka ɗau Humra. Sai ka ce to ka ɗau Rayya. Sai ka ce to ka ɗau wannan Ƙali Dakili. Sai ka ce to ka ɗau Ijtima'i. Sai ka haɗa su sun zama taurarin Jaskasu. To haka duk inda ka ji an yi magana an ce taurarin kaza, an faɗi wasu harufa, to a nan fa za ka zo ka cire su. Akwai wanda ya daɗe da yi min wannan tambaya, kawai ban samu damar yin karatun ba ne sai wannan lokaci.